Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatek, inda bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. A cikin shirye-shiryen da suka gabata, wani bawan Allah ya mun wani korafi akan idan ya sa status na WhatsApp mutane ba sa gani. Insha Allah a yau zan muku bayani dalla-dalla akan abubuwan da suke faruwa wanda hakan ke janyowa idan ka sa status mutane ba su gani ba. Kamar yadda na saba roƙar ku, idan kuna bibiya ta YouTube, kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna share, sannan da ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon shiri. Idan kuma a TikTok ne, kar ku manta ku danna mun follow, share da like, sannan ku adana wannan shirin, wataƙila wata rana wani ku zai buƙace shi ko kuma ku da kanku ma. Yin hakan shine kaɗai zai ƙara min ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo muku sababbin shirye-shirye da kuma ansa tambayoyinku. Jazakumullah. Babban abin da yake sa idan ka sa status a WhatsApp mutane ba sa gani shine kai da kanka garin shige-shige ko kuma waninka ya karɓi wayarka ya shiga status privacy ɗinka, ya kashe cewa babu wanda zai ga status ɗinka sai kai kaɗai. Ya ake shiga wannan status privacy ɗin?
To, yawanci abin da yake faruwa shine idan mutum ya zo nan wurin, zai shigo wannan option ɗin. Bayan ya riga ya shigo status, sai ya shiga status privacy. Kana shiga status privacy, idan dai har status privacy ɗinka ba haka gan shi ba, to akwai damuwa. Na my contact ɗin shine duka wanda kake number wayarsa shine zai ga status ɗinka. Sai kuma na biyu, wanda yawanci a nan matsalar take faruwa. Na biyu shine duk wanda idan ka selecting nan gaba ɗaya, babu wanda zai ga status ɗinka a cikin su. Kana danna back ɗin nan, ka yi selecting ɗinsu duka kenan, babu wanda zai gani, saboda ka ce duk wanda yake number ka amma banda wannan wane. To, kana zuwa kana ganin nan haka yayi tick nan, shikenan, da kanka kashi. Sai na uku shi kuma only share my contact with my status with. Na uku shi ma, na uku nan zai iya baka problem, saboda misali zaka iya zuwa kai selecting mutum ɗaya kuma baya online, ka sa status har 24 hours, za ka ga babu wanda ya ga status ɗinka. So wayannan options ɗin guda biyu za su iya affecting ɗinka. Abin da ya kamata ka yi kullum idan kana so kowa da kake da shi a contact ɗinka ya ga status ɗinka shine ka sa shi a my contacts, shikenan.
Abu na biyu kuma da yake sa ba a ganin status ɗinka shine wataƙila ka samu bug a wayarka, ko kuma ka je kana amfani da wani irin WhatsApp wanda yake tsohon yayi, ya kusa expire. Idan ka duba wancan option da na faɗa na ɗazu, kaga baka da problem, ka tafi Play Store ka je ka updating app ɗinka. Shi yasa nake yawan gaya mutane ku daina bari sai WhatsApp ɗinku ya expire. Ku dinga tabbatar cewa kuna updating application ɗinku aƙalla sau biyu a wata, aƙalla sau biyu a wata duk application ɗin ka kasance ka updating ɗinsu. Na san mutane za su ce cin data, duk da haka wannan shine zaman lafiyarka. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga sai Salim Fortech. Kamar yadda sabon roƙon ku kuma ta namu subscribe, follow da share da repost da ta. Jazakumullah, sai mun sake dawo wani shi na gaba.